Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatun littafinmu na hadisi mai suna Al-Haqqul Mubin. Za mu karanta hadisi na 65 da kuma hadisi na 66. Al-Hadithul Khamisu wa Sittun, hadisi na 65. An Abi Umamata, an karɓo daga Abi Umamata radiyallahu anhu qala, Allah ya ƙara masa yarda ya ce, Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kuɗubu fi hajjatil wada'i, yana yin huɗuba a hajjinsa na bankwana. Faƙala, sai ya ce, Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa sallu kamsakum, ku yi sallolinku biyar, wa sumu shahrakum, kuma ku yi azumin watanku na Ramadan, wa addu zakata amwalikum, kuma ku ba da zakkar dukiyoyinku, wa adi'u umara'akum, kuma ku yi wa shugabanninku biyayya.
Tadkhulu jannata rabbikum.
Za ku shiga aljannar Ubangijinku. Sahihun, ingantacce ne. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya ruwaito shi. Al-hadithu sadisu wa sittun, hadisi na 66. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Huraira Allah ya ƙara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, As-sa'i alal armalati wal miskin, mai taimakon matar da mijinta ya mutu da miskini, kal mujahidi fi sabilillah, kamar mai jihadi ne akan tafarkin Allah. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Insha Allah za mu tsaya a nan, sai mun haɗu da ku a haɗuwa na gaba inda za mu karanta muku hadisi na 67 da kuma hadisi na 68. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.